Ko dai auren zumunci za a yi ne tsakanin ɗan Ali Nuhu da 'yar Hafsat Idris? Sabuwar gaba ta ƙullu tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Soyayya gaman jini. Wasu suna zargin cewa za a yi auren zumunci tsakanin ɗan jarumi Ali Nuhu da 'yar jaruma Hafsat Idris, kuma mutane sun fara wannan zargi ne a bisa wasu alamomi da suka gani. Duk wanda ya san abubuwan shige da fice a masana'antar Kannywood, to ya san cewa akwai zumunci mai ƙarfi da fahimtar juna tsakanin Ali Nuhu da Hafsat Idris, domin kuwa tana girmama shi a matsayinsa na shugabanta, shi ma kuma yana girmama ta tare da 'ya'yanta a matsayinta na wadda take ƙasa da shi. To tun lokacin da wannan zumunci ya ƙarfi tsakanin waɗannan gidaje guda biyu, wato gidan Hafsa da gidan Ali Nuhu, sannan kuma an samu zumunci mai ƙarfi da shaƙuwa tsakanin 'ya'yansu. Sannan kuma kowa ya san cewa Hafsat Idris tana da kyawawan 'ya'ya mata, son kowa ƙin wanda ya rasa. Don haka sai aka fara tunanin cewa ɗan Ali Nuhu wato Ahmad zai auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Hafsat Idris, kasancewar dukkan su yara ne yanzu suke tasowa. To kwatsam kuma sai aka ga wani shafi a TikTok da sunan Ahmad Ali Nuhu, wato ɗan Ali Nuhu, inda a shafin ake ta wallafa abubuwan soyayya akan wannan 'ya ta Hafsat Idris. Wannan ma da kuke gani mun ɗauko shi ne daga shafin na TikTok, wato shafin mai suna Ahmad Ali Nuhu, inda a yayin wallafar an saka waƙar soyayya wadda ake cewa: Magana ɗaya ba shakka, guda duban duka, kalamai zan furta, samun ki baiwa ce, ba ga fushi kai murmushi, nisan kina cikin raina, kaiwa da shukan tasiru fatan kana kalamina, zancen fasafa dai, dukkan kasan firanina, zarar gaza jarina, ta mantana sirrina. Shi kuma wannan da kuke gani yayin da aka yi wallafar an saka waƙar soyayya ta Hamisu Breaker wadda yake cewa: Ki rikita dukka tunanina, taimaka ki bani gurin kwana, san ki ya hana mini bacci na, na ganin ki tun a mafarki na, sai ki mun faɗi ban san marabu, tun kana zare sai na gani ban gamu. Sai kuma wannan wallafar ita kuma an saka waƙar soyayya a kai wadda ake cewa: Wannan yarinyar tsananin ƙaunar ta nake, kullum burina ta kawo hannuna na riƙe, in ba ta kula sosai komai mata zan ji nake, sun su na kusan ka zubi ke make nake. To a dai kan wannan shafi mai suna Ahmad Ali Nuhu an yi wallafe-wallafe na soyayya akan 'yar Hafsat Idris sun fi a ƙirga, kuma kowace wallafa sai an haɗa ta da zazzafar waƙar soyayya. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma wutar gaba ta musamman ta ruru tsakanin Kwankwaso da Ganduje, inda har Ganduje ya sha alwashin cewa idansa idan Kwankwaso sai ya galle shi da mari.
Pass!
Ganduje ya yi wannan maganan ne a lokacin da ya je fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a yayin da shi ma Kwankwason yana fadar, sai Ganduje yake cewa da a ce ya haɗu da Kwankwaso a fadar da sai ya wanka masa mari. Wanda wannan yake nuna cewa watakila da an yi rasilin a fadar shugaban ƙasar Najeriya, domin ta sai an ɗaga wani an liƙa shi da ƙasa tsakanin Kwankwason da Gandujen. Tabbas kowa dai dama ya san akwai tsohuwar tsama tsakanin Kwankwaso da Ganduje, amma kuma ba a yi tunanin ta kai har haka ba, tunda har ɗaya yana cewa idan ya ga ɗaya sai ya wanke shi da mari. Lallai abin ya kai abu ya kuma wuce inda ake tsammani. To shi dai Kwankwaso ya je fadar shugaban ƙasar ne saboda shugaban ƙasar ne da kansa ya gayyace shi domin yana so su tattauna akan matsalolin ƙasa da kuma matsalolin jihar Kano, amma kuma shi Ganduje ba gayyatar shi aka yi ba, shi ya kai kanshi da kanshi. To Kwankwaso dai ya ce bayan ya ba wa Tinubu labarin abin da Ganduje ya a Kano, Tinubun ya kaɗu, ya yi mamaki, ya kuma fusata akan abin da Gandujen ya aikata a jihar Kano. Ga kuma wallafa nan daga shafin Premier Radio wanda suka rubuta cewa Kwankwaso ya ce, Tinubu ya kaɗu sosai da na gaya masa irin abin da Ganduje ya yi a Kano. To kamar dai yadda muka faɗa, shi dai Kwankwaso gayyatarsa aka yi zuwa fadar shugaban ƙasar, don haka bari ku ga irin tarbar da shugaban ƙasar ya yi masa a taƙaice.
To shi dai Ganduje ya je fadar shugaban ƙasa ne gurin Bola Ahmed Tinubu domin ya kai ƙarar Kwankwaso akan rushe-rushen da ake yi a Kano.
To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To waɗannan abubuwan sun zo mu gaya shugaban ƙasa.
Kwankwaso ya faɗa cewa yawancin guraren da Ganduje ya yanka ya siyar mallakin gwamnati, duka 'ya'yansa da 'yan uwansa ya siyarwa kuma akan kuɗi kaɗan.
Mutane wanda suka san Daula sun san tana ɗaya daga cikin manya-manyan gine-gine ba ma a Kano ba, a ƙasar nan lokacin da Audu Bako ita. Ya zo ya cire ta ga baki ɗaya, kori yaran da malaman, ya rushe shi. Ma wannan in ka je CAC za a gani ɗansa ne.
Wato dai Kwankwaso nan yana cewa katafaren ginin Daula wanda Ganduje ya kori ɗalibai da suke karatu a gurin ya siyar da gurin, to ɗansa ya siyarwa da gurin. Kwankwaso ya ƙara da cewa idan mutum yana so ya tabbatar da haka zai iya zuwa CAC, wato ma'aikatar da take kula da yi wa filaye da gidaje takardu. Idan mutum ya je duba wannan takarda ta Daula Hotel a CAC, to zai ga sunan ɗan Ganduje, wato shine ya sai gurin. Amma kuma Gandujen da kansa ya karyata wannan magana ta Kwankwaso. Sai dai amma yanayin Gandujen ya nuna kamar ba gaskiya yake faɗa ba. Ga bayanin nasa a taƙaice.
Kuma kantinan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
To dangane da batun zabgamari da Ganduje ce zai wa Kwankwaso da a ce ya haɗu da shi a fadar shugaban ƙasa, Kwankwason ya yi martani, ga kuma abin da ya ce.
Kila ko wani abu da ya faru mara daɗi. Ka ji wannan abin da ya faɗa kuma kamar me zaka ce?
To ya ba ce mari na ce zai yi da turanci, ya ce zai mari ni. Ai ya sai da nake. Ai ya sai da nake. Duk wannan fa gabaki ɗayan su fa duk yara na ne na siyasa. Shi ya kalli fuskata, bai ba sai ya kalli fuskata ba. A duk inda ya gani ko yanzu zai fito. In na zo gurin duk rudewa ne. Amma ni na wuce wani ɗan siyasa a Kano ya ce wai ya gani zai mare ni. Dukkanin su mun har dai goban nan hajjiyar nan wanda ma suka fi kowa gaba sun haɗu da Rabi'u Kwankwaso sun kai da kansu suke.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.